Danna kuwa ake cewa ko ƙazanta, cincirin dandauɗa na faɗowa daga wuyanta, ko hammata ta buɗe ba kyan gani, ga wari ga ƙari na tashi. A ringa kula sosai da tsaftace jiki ta kowane ɓangare, tsaftar gashi, domin dukkan tsaftocin da ake faɗa ta guri-guri, idan fa kina tsaftace guri ɗaya baki tsaftace guri ɗaya ba, to ba za ki zama ingantacciyar mace mai tsafta ba. Domin idan an zo kusa da ke, idan wani gurin kin tsaftace shi, to wani gurin ba a tsaftace yake ba, to ƙari da ƙarni da kuma warin wani gurin zai ringa tashi daga jikinki, a ringa jin sa. Ke baki san ma watakila ana ji ba, kina ganin kin gyara, amma nan kin bar hamata ki ba a gyara ba. To duk gyaran da zaki, idan nan gurin ba a wanke yake ba, ba zai daidai ba. Ko kuma kanki a dankare, ba kitso, ba gyara, ba wanki, ba a gyara shi ba, yana bubbugawa yana tashi, kin dankame shi da dan kwali. To fa duk gyaran jikinki da wankin kai da me da kike yi fa, wannan ƙarin da ƙaurin na gashin naki, idan kika zo kusa da mutane za a ringa ji ana tashi. Barin kuma mai gida, wanda idan Allah ya sauke ba mai haƙuri ba ne, wannan zai iya samu wa ku samu matsala. Tunda shi mai gida ba abin da yake so ya ji a jikin matarsa sai dai ya ji dandaɗan kamshi mai daɗi. Don haka ma yan a kanti aka samu turarurruka masu kyau, masu daɗin kamshi, wanda ake fesawa a gashi, masu gyara gashi da kuma sa kamshin kai. Kamar yadda a gargajiyance ma akwai abubuwan gyaran gashi masu kyau da kuma ƙawatarwa. Don haka da Allah ki ringa kula da kanki. Idan ma baki da halin da zaki ringa amfani da wannan yan kantin, ki ringa wanke kanki yanda ya kamata, kina gyarawa, kina taje shi. Kar ki ringa kinkima kai, kin je kin watsa ruwa kin wanka, kanki da danshi, ki rufe shi ya bi ya gumi, dama ga dauɗa ta annakiya a ciki. Kin ga wannan abu ne wanda idan aka yi za a zo kuma abin ke baki sani ba, amma kin riga kin buga, ba wani abu da zaki kuma ki burge in dai kina zuwa wa mutane ko kina zuwa mai gida kina wari ko kina ƙari. Wannan abin ba zai yiwu ba, kuma sannan ba za ki burge shi ba. Daga wannan kuma ki fara fita daga ran shi, ya fara jin haushin ki. Shi kazanta da rashin tsafta tana kawo tsana a tsakanin ma'aurata, tana kawo kyara. Idan miji yana ya zo kusa da ke kina yawan jin wari da ƙari, ko kina jin bakin sa yana bugawa, zaki ji baya so, ba kya so ya matso kusa da ke, zaki ji kin tsane shi. Ko kusa da ke zaki riƙa dan janja ko ki nuna ba kya sha'awar shi. Kazanta tana dakushe sha'awar ma'aurata, amma idan da tsafta da ƙanshi mai daɗi yana tado sha'awar ma'aurata. Za ku ga idan ana gyara jiki ana tsafta sosai, ma'aurata suna sha'awar junansu, suna sha'awar kasancewa koyaushe tare, saboda kowa yana ƙoƙarin shaƙar iska mai daɗi da ƙamshi mai daɗi daga jikin ɗan uwansa. To Allah ka ba mu dacewa, kuma Allah ka ba mu ikon gyarawa. To ƴan uwana mata, ya haƙuri kuma da zama da iyali, a dai ci gaba da haƙuri kamar yadda muka fara tajdidin haƙuri, ba za mu daina ba, koyaushe dai muna nan muna cikin yinsa. Da fatan za a ci gaba da yin haƙurin, mun san ana yi. Allah ya sa a dace, kuma Allah ya ba mu, ko kuma in ce Allah ya ba mu ikon juriyar baki ɗaya akan zamantakewar gaba ɗaya ta kowane ɓangare. Sannan ne wa 'yan uwana mata da suka samu halartar zuwa taron da muka yi na wayar wa da mata kai akan yaƙi da ciwon sanyi da kuma matsalolin zamantakewa, ban gajiya. Wa'annan su ne zaratan mata. Na tabbatar duk matar da ta je, a ranar da ta koma mijinta ya fara ganin canji. Domin ne musu ban gajiya da fatan sun je gida lafiya, da fatan kuma za su ci gaba da kasancewa da mu a wannan shiri domin ƙarin ɗaukan darasi, domin mu darasinmu baya ƙarewa. Daga wannan ne a taɓa wannan. Kuma mazajen da kuka bar matayenku suka halarci wannan taro, mu ne muku godiya, duk da dai mun san ku za ku amfana, ko za ku ji daɗin, kuma na tabbatar kun ji daɗi kuma kun fara ganin canji daga gare su. Duk kyautatawa da mace da matarka take maka da kulawar, idan har da ta zo taron nan namu, na tabbatar abin ya ƙawatar da kai, kuma ta zo da abun a rubuce, kuma ta ji daɗi da kun ji daɗi. Da fatan nan gaba idan za a kuma yi, za ku kuma turo su, har ma da mazajen da ba su samu damar barin matarsa ko kuma matan da ba su samu damar halatta ba, nan gaba in za a isa samu su halatta, domin abin yana da amfani sosai. To mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma Allah ya ba ku ikon yin amfani da abin da aka je aka koya.
Amin.
Sai kuma nan bari mu fara da wannan. Aka ce manyan likitocin duniya guda 11 ne. Na farko shine Alkur'ani mai girma, sai na biyu yawan shan ruwa, na uku bacci wadatacce. Kin san shi karatun Qur'ani mai girma, idan dai har kana yawan yin karatu, duk bacin rai, duk kunci, duk rashin nutsuwa da damuwa da take zuciyarka, Allah zai ɗauke maka, zai tafi da shi. Qur'ani yana sa kwanciyar hankali da nutsuwa, yana maganin masifa da dukkan bala'i. Yawan shan ruwa kuwa dama likitoci suna yawan gaya mana, da likitocin asibiti da kuma na gargajiya, cewa idan kana yawan shan ruwa yana flushing, yana wanke yawancin cututtuka, yana maganin abubuwa da yawa. Sannan wadataccen bacci, mutumin da baya da cikakken bacci ba shi da nutsuwa. Yawanci rashin nutsuwa ne yake sa Yake kawo cututtuka kala-kala, kamar irin yawan su hawan jini, su ciwon zuciya da wasu cututtuka ma na damuwa daban. Amma mutum ko damuwa ce da shi, idan ya je asibiti ko aka bashi gado, ana son ya samu nutsuwa, za ku ga an bashi maganin bacci. Sannan iska mai kyau, ana son mutum ya zauna da zai ringa shaka iska mai kyau. Shine da muka yi magana kamar akan tsaftar nan. Kiga kamar tsaftar gida, in kin tsaftace gidanki, ko shara an killace ta, an zubar da ita, a sa kullun shara ki ko ta cika ko bata cika ba a zubar da ita. Kuma ya kasance abin da kika tanada don zuba shara a gidanki mai murfi ne, inda idan kura ta tashi wannan iska da ta fito ba za ki shaƙi iska mai ƙwayar cuta ba. Ya kasance iska Allah mai daɗi mai kyau ake shaƙa, bai mai haɗu da ƙwayar cutar za a je a ɗauki wani ciwo a ciki ba. Tafiyar rabin awa a ƙasa, ana nufin kamar motsa jiki kenan. Kin ga motsa jiki ma wannan abu ne mai kyau wanda ake son a ringa yi koyaushe. Abu mai gina jiki madaidaici, to kamar cin abinci mai kyau kenan da zai ringa gina jiki. Sai hasken rana, haka ne, shi ma ana buƙatar wani lokacin a ringa ganin haske kamar da dare. Shi yasa Allah ya yi mana, ko kuma in ce Allah a irin cikin irin ikonsa da hikimarsa ya mana dare ya mana rana. Rana tana da amfani sosai idan ana ganin rana. Akwai ciwo kama da yara idan su ne za ku ga an ce a ringa haska musu fitila ko a ringa fitowa da su rana. Sannan zuma amfaninta da maganinta ba zai iya faɗuwa a nan ba. Da dai muna faɗar wasu wani lokacin mun faɗa kuma a baya, amma amfanin zuma ba iyaka. Sannan kuma habbatus sauda, shi ma habbatus saudan nan magani ne, ƙwayoyi ne, amma kuma akwai mansa. Amfaninsa kala-kala ne, mun faɗi wasu a baya, idan da yiwuwar haka kuma za mu iya ƙaro wasu a gaba. Yadda da ƙaddara mai kyau ko mara ƙaddara, haka ne, ana nufin tawakkali. Idan har mutum ya yi tawakkali, ya yadda da ƙaddara, to duk abin da zai zo masa zai zo masa da sauƙi, kuma zai tsinci kansa cikin nutsuwa da samun lafiya, inda ya san ba wani mai yi sai Allah. Sai furta la ilaha illallah, shine idan ka yi zargin kanka ka ce astaghfirullah, idan ka ji raɗaɗi ka ce alhamdulillah, idan abu ya baka mamaki ka ce subhanallah, idan kana cikin farin ciki ka yi salatin annabi, idan kana cikin baƙin ciki ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, idan kana abu mai ban sha'awa, idan ka ga abu mai ban sha'awa ka ce masha Allah tubarakallah ko masha Allah la quwwata illa billah. Ka fara komai da bismillah, ƙarfe komai da alhamdulillah. Ina roƙon Allah ya yarda da ni da ku, babu komai bayan yardarsa sai aljanna insha Allah. Allah ka yarda da mu baki ɗaya. To kun ji wannan yar faɗakarwa akan lafiya. To kuma sai wannan shi ma ina son duka mata su matso domin su ji ta yaya mijinki zai soki kamar ya haukace. Sai aka ce wata hira da ta gabata tsakanin wata tsohuwa 'yar shekara 50 da 'yar wata jarida ta fito da sirrika haka. 'Yar jarida: menene sirrin jin daɗin zamantakewa tsakaninki da mijinki? Shin kin ƙware ne wajen yi masa girki ko kuwa kyakkyawa ce ko da ke ce uwar iyalinsa? Ita wannan 'yar jarida take tambayar wannan tsohuwar kenan. Sai tsohuwa ta bata amsa da cewa jin daɗin zamantakewa tsakanin ma'aurata dace ne daga Allah, amma mace na ba da gudunmawa wajen tabbatuwar hakan, domin mace na iya mai da gidan mijinta cikin walwala kamar yadda za ta iya mai da shi cikin kuncin rayuwa. Ba wai sai da kuɗi ba, domin da yawa daga cikin mata masu kuɗi suna cikin kuncin rayuwa. Yawan 'ya'ya ba shi ke kawo jin daɗin rayuwa ba, domin kuwa akwai macen da take da fiye da mazaje 'ya'ya 10, mazajen 'ya'ya 10, amma kullum cikin damuwa take. Kai ta iya yiwuwa mijin ya sake ta a ƙarshe. Daddaɗan abinci kuwa ba shi gida da mai gidan ke buƙata ba da farko. Abin nufi daddaɗan abinci ba shi ne abin da mai gida ke buƙata da farko ba, saboda zaka ga mace tun safe har dare ba abin da take sai girki, ga iya girki, amma kullum kukanta mijinta baya kyautata mata. Yar jarida: to menene sirrin? Tsohuwa ta mata bayani ta ce, yayin da ran miji ya ɓaci shiru nake, yayin da ran mijina ya ɓaci shiru nake, ina sauraron shi, sauraron da ke cike da nutsuwa da nuna nadama akan abin da yake tuhumata da shi. Ina gyaɗa kaina don nuna cewa ina sauraron bayanansa kuma na yarda da su. Idan kika yi shirin, kada ki kuskura ki rinka nuna masa cewa ke ce da gaskiya ko ya zalunce ki a tuhumar da yake miki, saboda maza suna da matuƙar tsikayen yanayi. Yar jarida: me yasa ba za ki fice ba idan ya fara faɗan ki ƙyale shi? Tsohuwa ta ce, kar ki kuskura ki yi haka, sai ya ga kamar gudun shi kike ko maganganun shi ba su dame ki ba. Kawai ki yi shiru kina sauraron jawabansa, kuma ki nuna yarda a duk abin da ya gaya miki har sai ya sauka daga tuhumarsa. Sannan sai ki fita Ki ba shi wuri domin a lokacin jikinsa na buƙatar ya ɗan huta kaɗan. Yar jarida: Daga nan kuma sai yaya? Za ki daina yi masa magana ne tsawon kwanaki ko yaya? Tsohuwa ta ce, a'a, kada ki gwada wannan halin, domin kuwa sai ya saba da hakan, a ƙarshe ma ya fara cusguna miki ta hanyoyi daban-daban. Yar jarida ta kuma tambaye tsohuwa, to me ya kamata a yi? Tsohuwa: Bayan kimanin awa 2 sai ki masa wani abin da zai ɗan sa a bakinsa, na sha ko na taunawa. Na tabbata ba zai ƙi karɓa ba. A take zaki ji ya fara miki magana cikin taushin murya, yana nuna nadama kan yadda ya zo ya faɗa ki da faɗa. Kai ta yiwu ma ya tambaye ki, kin ji haushin faɗan da na faɗa ki da shi? Sai ki ce, a'a, ai gaskiya ce ka gaya min, kuma ba zai sake furtawa ba insha Allah. Yar jarida: Kuma kin yarda da haƙurin da ya baki? Tsohuwa: Eh mana, saboda ai ni ba so kuwa bace. Ta yaya zan gaskanta shi yayin da yake cikin fushi, kuma in ƙi gaskanta shi bayan ya dawo hayyacinsa? Yar jarida: Mutuncin ki fa? Tsohuwa ta ce, mutunci na shine neman yardar mijina da kyautata zamantakewar mu ni da shi. Kuma wane mutunci mace ke da shi matuƙar tana tsayuwa gaban mijinta ba tufafi a jikinta, shi kaɗai ya san sirrikanta da ba wani mahaluki da ya san su sai shi. To ina mutuncin da ya wuce mijinta? Wani mai hikima ya ce, da tsuntsu Allah ya halicci mace, da ɗawisi za ta zamo, da tsuntsu Allah ya halicci mace, da ɗawisi za ta zamo. Ana nufin mace tana da girma, tana da ɗaukaka, tana kuma da matsayi mai girma. Idan da tsuntsuwa ce, to a cikin mace kin san ɗawisu shine mai kyau, mai ƙyalƙyali.
Sarkin ado ba.
Eh, saboda haka bari mu ɗan dakata haka. Na san dai duk matar da ta ji wannan ta gane abin da ake nufi game da hirar 'yar jarida nan da wannan tsohuwa, yanda ta yi da mai gidanta ko kuma yanda take tafi da mai gidanta idan sun zauna ko suna zaune ko sun samu saɓani. Don haka ina fata kowace mace ta yi koyi ko ta kasance da irin hali na wannan tsohuwa, domin gaba ɗaya a cikin al'amarin wannan tsohuwa ba wani abu ba ne, shine haƙuri. Ko ba haka ba ne, Hajiya Badi'a?
Gaskiya ne.
Haƙuri ne jigo, kuma shine zai kai mutum ga dukkan gaci da kuma juriya akan dukkan abin da mai gidan zai yi.
Haka ne.
Allah ka ba mu dacewa.
Amin.
To maudu'in mu na yau shine mun ɗan yi shi a baya, amma jin wasu labarai da suka taso shi ma yasa muka ce bari mu kuma tajdidin sa kuma mu kuma faɗa. Ba wani abu ne, shine akan mata masu zuwa su auri miji mai 'ya'ya. Idan sun je sun samu miji da mai 'ya'yan nan, wala Allah uwarsu ta fita ta bar su da ubansu, ko kuma ya saki matar. Shikenan ke kuma idan kika je sai kiga guri burinki ki wulaƙanta 'ya'yan nan ko ki tozarta su, ko kuma ki ce ma kin raba su da mahaifinsu, ko kuma ki ga 'ya'yan nan ba su da wata fawa, ko kuma ba su da wata nasara, ko kuma ba su da wani gurin zama a gurin uban, ke kaɗai ce za a kula da ke. Idan har Allah ya baki haihuwa, sai dai 'ya'yanki su zama su ne 'ya'ya, su kuma wa'annan da su da babu duk ɗaya ne. Wasu matan za ki ga, Hajiya Badi'a, ƙoƙarin su kawai su ga sun shiga tsakanin wannan mahaifin da 'ya'yan nasa.
Na da mahaifi ba.
Kin gane? Duk wani hanya da za su bi su shiga tsakani su.
Gaskiya.
Akwai mazaje wanda idon su yake rufewa, ba sa duba cewar kaidin mace da makirci. Yes, ba zan fasa faɗar cewa akwai mata masu makirci da kaidi wanda idan suka shirya wani abin, sai mutumin da ya kai zuciya nesa ko mutumin da yake da tsananin dafa'i, ma'ana tsari wanda Allah ya kare, shine zai iya gane cewar wannan matar fa wata ƙirshe ta wa 'ya'yan, ko kuma kafin ya yanke hukunci ya bincike.
Allah zai. Gaskiya ne.
Saboda ba a son ka ringa yanke hukunci ma akan abin da baka gani da idonka ba.
Gaskiya.
Ko tsakanin zaman kishiya da kishiya ne, akwai irin wa'annan matan masu shirya tugu, azzalumai, wanda idan suka tashi za su ta shiryawa ɗayar, ko uwar gida ta shiryawa amaryar ta tugu da shirya da makirci, har sai ta ga ta raba ta da mijin ko ta shiga tsakanin su, ko kuma amaryar ta zo ta samu uwar gida da 'ya'yanta, burinta kuma ta ga wannan uwar 'ya'yan ta bar gidan.
Azzalumai, gaskiya.
Kin gane? To irin wa'annan abubuwan suna faruwa kala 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 kala, wanda idan kika ji kare ba zai ci ba.
Haka ne.
Akwai wata mata wacce abin ya bani mamaki kuma ya bani tausayi.
Dan.
Matan nan ita da mijinta, mijinta wani ne kuma babban mutum ne kuma babban ma'aikaci. Har suna zaune ita da mijin nan sun aurar da 'ya'ya, 'ya'yan nasu mata wajen guda shida ga kuma maza. Suna tafi cikin suna zaune cikin annashuwa da jin daɗi. Wasu 'ya'yan nasu ma sun girma sun zama manya suna aiki, 'ya'yan mata. Wasu kuma sun tafi. Akwai 'yar ma da take can tana aikinta, tana Dakta ce ta asibiti, likita ce, tana can ma wata ƙasa.
Babbar ƙasar Turawa tana koyarwa. Amma duk da haka idan ka je ka ga wannan zama na ma'aurata, sai ka gansu kaman yau suka auri juna, kamar yau suka fara zama da suna, saboda mijin inda yake son matarsa tsananin so da ƙauna, sun shaƙu, yana kula da ita. Duk wani motsinta da wannan ɗinta zaka ga yana ji da ita, yana kula da ita, baya son ɓacin ranta. Amma da Allah ya tashi Allah nasa, lokaci guda matan nan ta yi tafiya ita da 'ya'yanta guda biyu, a hanya sai suka yi hatsari. Da suka hatsari, matan nan bata shura ba sai ta mutu. Da matan nan ta mutu, 'ya'yan suka ji ciwo guda biyu. Haka zo bayan an yi 40, aka ringa kawo masa mata, yana ba zai ba. Mutumin nan dama ko amsa gaisuwa bai yi saboda tashin hankali da kuka da wani hali da ya shiga. Ana haka, ana haka, sai aka zo dai da ƙyar dai yan uwansa suka ce to ai saboda yan matan da ta bari a gida, ba a bar yara ba uwa ba.
Gaskiya.
Saboda haka ya kamata a samo masa mata. Wallahi da aka je aka samo masa, aka kawo masa mata kala kala, har dai ya ga wace dan ransa ya kwanta da ita, aka zo aka yi auren, aka zauna. Sai yake cewa to shi kayansa ma ba kayan matan nan tasa, tunda dama dai kayan na 'ya'yanta ne, to wannan ɗakin na matar a bar shi, kuma kayan matan nan da ta rasu a ɗakin mijin nata a ban mata, da kayan baccinta na durowa, ya ce shi zai ringa gani, ya tana ɗauke masa kewa. To mutuwa ce tana cin sa irin an yi auren nan na wuri. Na tabbatar kuma yau da gobe ko Allah sai Allah, yau da gobe sai Allah. Ita wannan matar da ta shigo, idan ta yi haƙuri, abin da ya kamata ta yi da hanyar da za ta bi ta ringa kyautata masa, tana ɗauke masa kewan matarsa ta da.
Ita ma ta samu Kamar
Kuma idan tana da hankali ta iya kisa jan hankali ma wa'annan 'ya'yan za ta kama ta runguma.
Gaskiya.
Ko saboda yara ne 'ya'yan hutu, sun tashi abin da ransu yake so su shi suke a gidansu. Kowace tana da dama za ta shiga ta dafa abin da ranta yake so ta ci. An saka musu da ba abin da ba ajiye musu ba, suna da hali, suna abin da za su ci. Farko mata nan tana zuwa, an ɗanyi kwana 2, kwana 3, ba kwana 7 ba, ta ce ba ta son ta ko tsinke ko hoton wannan mata da ta rasa a gidan nan. Matsalar da aka fara samu kenan. Ga 'ya'yanta a gidan, ga mijinta, abin yana zafi. Ya zo ya ce ya za a yi haka, haka ba za ta faru ba. A hankali a hankali dai ta sanya da take yi, ta ringa kwashe kayan nan, tana kwashe kaya dama.